Abin da ya bata min rai har na yi wa Rayya da ma'aikatan Kwana 90 a shari'a. Malam Ali ya yi bayani. Wani bidiyo da muka kawo muku a safiyar yau, an ga Malam Ali na shirin Kwana 90 yana rintuma aboki a aikin Rayya Aminu a shari'a, wanda ba a san me ya haɗa su ba. Kana an ji wani sautin murya yana zagin Rayyan, ita ma tana ramawa. Sai dai daga bisani mun sake samun sautin murya kuma ma wani Malam Alin yana fayyace abin da ya faru a wata hira da suke da abokinsa, yana bayyana abin da ya faru daki da ke tsakaninsa da Rayyan. Kana ya bayyana bidiyon da aka fara gani ba shi da alaka da sautin muryar. Shi tun a Jigawa ne ya samu saɓani da ma'aikacin shirin Kwana 90 gurin ɗaukar shirin. A cikin sautin muryar, Malam Ali ya bayyana wani abu aka yi wa Rayya, sai ta nuna alamun ɓacin rai a status. Shi kuma sai ya ce mata Allah ya ƙara cikin zolaya, kasancewa suna wasa da dariya. Kawai sai Rayya ta yi muncin abin ta sa a status ta zazzage shi, wanda shi ya ɓata masa rai, yi mata zagin da ya yi mata. Kuma ta ƙara screen recording na zage-zagen da suka yi, ta kawo Instagram ta ƙara mai wani zagin, amma shi bai ƙara tanka mata ba. Tabbas idan ka duba bidiyon hirar tasu, hakan ce kuwa ta faru. Ya ce mata Allah ya ƙara da alamar tsokana, ita kuma ta ce thank you. Inda shi kuma ya alamar ɓacin rai ya ce, da wa kike? Kana ya ɗauko abin da ta sa a status da ana iya ganin ta rubuta, ko baka faɗa haka ba kowa ya san jahili ne kai. Daga nan ne ya fara aika mata da sautin murya a shariyar da ya mata. Ya ƙara da rubuta, saboda ina miki wasa, ashe ke dabba ce? Kana ita ma ta mai masa da nata zagin.
Rayya, dan kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, dan kutumar bura ubanki, dan kutumar ubanki. To sai na ci durin uwarki, na rantse da girman Allah Rayya, sai na ci kutumar ubanki, sai na miki na fi ki hauka, dan kutumar ubanki, shegiya, jaka, dabba, mahaukaciya, jahila da ƙiƙiya.
Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne kai, baka san me kake yi ba, banza, dabba, ɗan akuya. Ai ko baka yakan ba na san zaka aikata. Banza kawai, mahaukaci, jaki, jahili, ɗan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka ɗan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka? Me haka? Da Allah ka saisaita rayuwa.
Wallahi normal dan uwa, ya hidima, ya jama'a, ya ƙoƙari, kwana biyu. Ka gane, ba fa wani issue ba ne wani na a zo a gani. Gani ne ta yi posting a status ɗinta na WhatsApp. Kamar wani ne ya ɓata mata rai ko wani makamancin haka. Ka gane, to normally muna wasa da yarinya, tana min wasa haka ta tsokane ni, ni ma nakan tsokanar ta haka. Ka gane? Sai naga ta yi posting alamun ko an ɓata mata rai ne, sai na ɗan tura mata emoji ta WhatsApp ɗin. Na ce Allah ya ƙara, ina ɗan murguɗa mata bakin nan, ka gane? Kawai yarinyar nan in gaya maka sai ta yi mounting maganar da na gaya mata. Kawai sai ta tafi kuma still ta je status ɗin nata. Kawai ta rubuta wai ai in baka yi haka ba dama Malam Ali Kwana 90 ba a san baka nuna kai jahili ba ne, jaki, dabba da ƙiƙi. Ta rubuta a status, which is kowa ya gani, kowa ya gani, ga sunana nan, ka gane, ga lamba ta nan. Sai abin ya ban mamaki, na ce a'a, ya ban gane wannan yarinya ya za ta min haka? Ya za a yi normal muna wasa da ita kawai dan na zolaye ki? Ai idan ma hakan za ki faɗa, ki gaya min daga ni sai ke. Na rantse da girman Allah brother, idan da a ce yarinyar nan irin like ta mun irin ta gaya min ne private daga ni sai ita, na rantse da girman Allah ko ɗaga kai ba zan yi in kalle ta ba. Amma ki je cikin ki je status ɗinki, baki san su waye suke viewing status ɗinki ba, mutane nawa ne, wani ma zai gani baka san ka ya gani ba, irin masu ɓoyewa ba su kalli status ɗinka baka san sun kalla ba. Mutum za su kalla. Kawai yarinyar nan ta yi wannan abun, raina ya ɓaci, ya ɓaci. Mutane aka waɗanda suka ganin status ɗinta aka fara kira na, me ya haɗa ka da Rayya ne haka ta je tana ɗuɗɗura maka, tana gaya maka magana a status ɗinta, irin wanda suke viewing status ɗinta kenan. Sai na duba na gani, raina ya ɓaci, raina ya ɓaci sosai. Shine fa na yi mata wannan voice note ɗin fa, na zazzage ta ni kuma. Ka gane? Which is ni duk wanda ya san ni, duk wanda ya san ni, wallahi tallahi brother, ba wani mahaluki da zai ce yau ni Wai ya taɓa ganin abokin faɗa na. Ni ba rigima nake ba, ba ma na shiga harkar mutane ni, astaghfirullah wa atubu ilai. Ni kawai na ɗauki kowa abokin wasa da dariya na. Duk wanda ya san ni ma ya san ni mutum ne mai zolaya, mai tsokana. Duk wanda ya san ni, in dai kana mu'amala da ni, ka san ni mutum ne mai tsokana, mai zolaya. So dan me dan na miki wannan tsokanan, zan na zolaye ki kawai zaki wannan, which is ke ma kina tsokana ta, kina zolaya ta. Zaki ɗauki wannan baƙaƙen maganganu, rashin mutunci na cin mutunci ki gaya mini. Ka gane? To shine fa raina ya ɓaci. Na zazzage ta. To ai ko in gaya maka shine zagin da ne mata, ta je ta yi screen recording, ta je ta yi posting a Instagram, ta yi tagging ɗina, har da tagging ɗina. Ta yi tagging ɗina tana faɗan baƙaƙen maganganu, ta ce kaza, ta ce kaza, which is tun a WhatsApp ɗin daman ta zazzage ni, ita ma ta zazzagi iyayena da sauransu. You know, which is dai an yi dai abin da dai ba daɗi. Na zage ta, zage ni, which is ka san zuciya ba ta da ƙashi. Dai da ka kai ga controlling fushinka wani lokacin, sai ka ga abu ya zo ya fi ƙarfinka, you know. So I couldn't control my temper. Wannan lokacin har na zo na zage ta, da tunda na ga ta min wannan cin mutuncin, ita ma ta zage ni. Ka gane? So ka ji fa abin da ya faru. Ka ji abin da ya faru. Ta je ta yi posting a Instagram, ta yi tagging ɗina, tana faɗa baƙaƙen maganganu. Ni kuma ban tanka mata ba. Tun daga wannan zagin da na mata a WhatsApp ban ƙara ce mata uffan ba. In fact ma na yi blocking ɗinta, na goge lambobinta duka gabaki ɗaya. Za a gani a post ɗinta tana cewa ai Malam Ali Kwana in tunda ka yi blocking na goge lambobi na baka tsira ta nan ba. Waye kaza kaza kaza. So abin ne dai ba daɗi. Ubangiji Allah ya kiyaye. Wallahi tallahi. Allah ya sa mu dace. Me labari ne?
Game da wancan bidiyo kuwa, ya labarta cewa wani abu ne aka masa na ɓacin rai a gurin ɗaukar shirin Kwana 90, inda rashin lafiya ta kama shi hajaran majara. Maimakon a ba shi kulawa gaggawa, sai aka ƙyale shi. Sai su Sahabi Madugu ne suka kai shi asibiti, suka tsaya akan shi tun 10 da dare har asuba. Amma su ma'aikatan shirin da suka yi shakulatin ɓangaro da lafiyarsa, sai kuma suka kira su Sahabin suna yi musu faɗa akan me yasa suka kula da shi. A cewarsa wannan shine ya ɓata ransa, domin an nuna masa lafiyarsa ba ta da wani muhimmanci a gurinsu. Su yake wa aiki, ba su kula da lafiyarsa ba, don me za su gaya waɗanda suka kula da shi magana? Fushinsa kenan. Kuma ya ƙara da cewa ko a lokacin shi da Rayya suna tare, suna wasa da dariya kafin daga bisani su samu saɓani.
Aliyu. Sai ki ci kutumar ubanki. Cire daga aiki dan mai cin uwarsu. Ya ban da lafiya kuma sun zo kula da ni ba a gaban Guru da Sado na je aka zo aka na dinga na asibiti ba, kamar zan mutu, duk cikin su ba wanda ya mun sani dan mai cin uwarsu. Shi ne zai same ta ya gaya mata wai wasu sun kula da ni, to sun kula da ni din.
Abdulaziz ya isa da.
Ya isa ke ya
An ce ya isa, ya isa.
Mu bari da Allah jama'a, wannan zai zama mutunci.
Wannan yarinya kuma uban ta. I am here too. And I can't take it too. Ku cire daga aiki, ku cire daga aiki, dole ne. Ha? Ya za ku da lafiya ba za ku iya kula da mutum ba.
Aliyu.
Ba ko idan ina ba za a iya
Mala Ali. Mala Ali. Amma abubuwa yana zama ba mutunci.
A'a, wancan fa na wannan ne yake da suna, a location ne fa. A set ne aka samu, ka gane ne, rashin lafiya. A wancan ni ba ita nake zagi ba fa. Ba da ita nake ba. A set ne aka ɗan samu problem. Ka gane, ban da lafiya kusan tun ƙarfe 10 na dare na dinga rashin lafiya a Jigawa. Ban da lafiya sosai, ciwon ciki da malaria. Ulcer na ya tashi kuma still. Ba su kai ni asibiti ba. Na yi complain ba a kai ni asibiti, sai ni na ɗauki nauyi, na yi wa kaina komai, na kai kaina asibiti. Sahabi da wasu 'yan mata su biyu suka haɗu suka kai ni asibiti. Ka gane, na je na yi sponsoring, na ɗauki nauyin kaina wa komai. Ka gane, ne komai da komai da kaina. Su ba su yi ba fa, su ba su yi komai ba fa in gaya maka. Shi ne aka kirawo su a waya, waɗanda suka kula da ni, suka tsaya kai da ƙafa suka kula da ni, suka nuna, suka bani kulawa. Wai aka kirawo su a waya ake ce musu wai me yasa, wai me yasa wai suka kula da ni, wai me yasa suka bani kulawa. Which is kaga kenan da mutuwa zan yi. I don't know, so ake in mutu kenan.
Kaga fim ya zama hauka kenan ko kuma fim ya fi rashin lafiya, fim ya fi lafiya kenan. Which is ni kuma lafiya ta ita ce priority dina. Ka fahimce ni? In ba lafiya ba za ka iya yin fim ba ma abin da za ka yi in ba lafiya, ibada ma ba za ka iya yi ba in baka da lafiya. Ka gane? Wannan fa shine abin da ya bata min rai a wannan yarinyar ta kira ta PM production manager din ta Kwana 90, ta kira wasu take gaggaya masu baƙaƙe maganganu, wai me yasa su kula da ni, which is ita kuma yarinyar na san ziga ta akai, ziga ta akai. Ita yarinyar ta kira wa yancin ta gaggaya musu magana, na san ziga ta akai. Akwai wani Gulu cameraman, shi ya ziga ta. Ka gane? Which is bidiyon ma da aka yi da na je ina wannan bambamin bala'in a ranar, bidiyon ma da aka yi ina ganin shi lokacin da yake bidiyon yana saman bene. Shi Gulu din shine cameraman na Kwana 90, Ahmad Gulu. Ka gane? Ina ganin shi lokacin da yake bidiyo da waya, kawai shiru ne na ƙyale shi mutum da na san cewa ba wani abu ne ba wanda zai zama na yake da suna za a ce ayi wane yayi wani abu wanda yake na kunya ko na cin mutunci ko tunda lafiya, at least kana wa mutane aiki, su nake wa aiki, ba ni da lafiya, me ya kamata su sai su nuna mini kulawa, su bani kulawa, su nuna min cewa eh, wane mun san ba shi da lafiya, kaza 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 kaza. Amma ba ku nuna min kun zama da lafiya ba, wanda ya min sannan a cikin su. Kuma a na je na kai na asibiti ne kai na komai da komai, wasu su zo su kula da ni. Sahabi, in gaya maka, shi ya tsaya tsayin daka ranar sai da Allah tun satin ƙarfe 10 na dare, bawan Allah nan har ƙarfe 4 na asuba suna kaina. Wai kuma su waɗanda suka min haka, wai su za a kira a gaggaya musu baƙaƙen maganganu. To ni abin da ya ɓata min rai, gaya musu baƙaƙen maganganun da aka yi. Ni ba wai kula da ni da ba a yi ba ne ba, no, akan meye ne su sun tsaya tsayin daka, sun hana idan su bacci, wai sun kula da ni, wai kuma a kira su a gaya musu baƙaƙen maganganu. Kaga to wannan shine abin da ya ɓata min rai. Shine na je na yi zage-zage, na faɗi baƙaƙen maganganu a wurin. Ka gane? Which is ba zai yiwu ba ne ba, ba zai yiwu ba a ce kana mutane aiki kuma ba su ba zai ba za su a damu da lafiyanka. Ka gane? So wannan shine abin da ya ɓata min rai a wannan lokacin. Amma wancan gaskiya ni ba da Rayya nake ba. A ranar da ma ne wannan abin, a ranar da ma aka ɓata min rai a Jigawan, ina gaya maka, a ranar ma muna tare da Rayya, a ranar ma muka dinga wasa da dariya da ita, ni da Rayya, ga ma kujera ta gata ta muna zaune a ranar. So ni ba Rayya ne wa wannan zagin ba a ranar. Wannan dai shine wanda ya haɗa mu da Rayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.